Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Wannan saƙo ne a taƙaice zuwa ga ɗaukacin ɗaliban ilimi daga ɓangaren Ahlus Sunna wal Jama'a, bisa wani abu da yake yawo a social media na maganar wani yaro wanda ni a wajena kula wannan yaron yana ɗaya daga cikin manya-manyan kusakurai. Duk da yake wasu daga cikin ɗaliban ilimi suna ganin wata hanya ce da za su taimaki addini su bayyana ƙaryar mai ƙarya. To amma a wajena wannan baya cikin jerin masu hankalin da za a kula su, sai dai idan larura ta kira. Hakan ce ta sa nake faɗakar da su da su daina kula ire-iren waɗannan mutane waɗanda na ɗaya ba gaskiya suke nema ba, domin in ta bayyana a gare su ba sa karɓa. Na biyu ba sa cikin sawun masu hankali. Ni ina ganin bayan da za a yi mai hankali ya riƙa irin abin da suke yi. Kowa riga ya ga wannan hoton, waɗanda suka san shi sun san wane ne kuma sun san wane ke nufi, domin ba shi da kimar da zan ambaci sunansa. Abin da yasa na ce muku ba shi da lafiya, mutumin da na taɓa yi masa martani a baya lokacin ina sauraron sa, ina zaton ko zai karɓi gaskiya, a lokacin da yake wata magana wai Abdullahi dan gidan Imamu Ahmad dan Hanbal. Imamu Ahmad fa ɗaya daga cikin a'immatul arba'a, to ɗansa mai suna Abdullahi wanda aka haifa shekara ta 213 ya rasu a shekara ta 290, kaga ya bar duniya na da shekara 77, amma kuma wannan bawan Allah ya riƙa ce masa yaro maƙaryaci, yana cewa wai yaro ne maƙaryaci, ya yi wa babansa ƙaryayyaki, tare da cewa manyan malaman duniya su Hafiz Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani da sauransu sun yabe shi, sun girmama shi, sun mutunta shi, suna cewa imami ne daga cikin a'imma, har wasu ma suna fifita shi akan mahaifinsa, amma kuma yake masa irin wannan zagi da wannan cin mutunci.
Koma cikin Kitabus Sunna na littafin Abdullah dan gidan al-Imam Ahmad bin Hanbal, su duba su ga wannan yaro na gidan shi ba mahaifin kan al-Imam Ahmad bin Hanbal, abin da za mu ce radiyallahu anhu wa arda, ɗansa Abdullahi ɗin nan mujrimin yaro ne ƙwarai da gaske, mujrimi ne wanda yake bai duk a ƙarya kawai ya dinga naƙaltowa mahaifinsa, ya dinga naƙaltowa yana zubawa a cikin wannan munafurci. Sannan ya kawo ruwaya wai cewan shi yaron ya kawo wai ruwaya daga Sufiyan.
Dan Allah ku ji rashin hankali. To da wannan maganar bari ku ji a ƙasa kuma shine yake maganar wai ana rena manya. Bayan ya zagi mutumin da ya girma Shehu Tijjani da sama da shekara 700, yana ce masa yaro, kuma yana ce masa majirimi makaryaci. To bari ku ji kuma daga baya ya dawo yana da'awar wai ƴan salafawa suna da rena manya. Bari mu ji.
Dan haka haka suke tafiya ce da aka gina ta salafanci akan munafurci da ƙin bayin Allah da raina na gaba.
Allah Ubangiji ya kyauta. To ƴan uwa, ta riga ta bayyana, ni ba abin da zan ce. Haka kuma ma shi din ne da yake riƙa rantsuwa da Allah, wallahi tallahi ya fi Albani ilimi. Ya fi Sheikh Albani ilimi, Sheikh Nasiruddin Albani yake nufi ko Sheikh Awwal Albani, dukansu manyan malamai ne waɗanda malaman ɗariƙa sun sallama akan cewa malamai ne ma'abota ilimi, amma ya riƙa rantsuwar ya fi su ilimi. Cewa ya fi Albani ilimi, bari mu ji ta.
Wallahi tallahi na fi Albani sanin ilimin addini. Wallahi wannan rantsuwa ce nake yi a gaban Allah, zan tsaya maimaita wannan. Wallahi na fi Albani, wallahi na fi Albani, wallahi na fi Albani, wallahi na fi Albani.
To tun daga wannan lokacin na cire shi daga sau masu hankalin da za a iya saurara. Sai dai kuma na ga wata magana wacce ita ma tsagwaron hauka ne, ya fito yana cewa wai yana rantse-rantse cewa idza ja'akal munafiquna, wannan ayar 'yan izala ake nufi. Ya rinka kawo hujjojinsa na rashin kan gado cewa wai 'yan izala ake nufi da wannan sura.
Dama izala ta cika wannan sharuɗan cip cip, cewan mi sufofin munafukai duka ba wanda izala bata cika ba. Na rantse da girman Allah, na rantse da girman Allah, suratul munafiquna duk sufofin izala wannan suran ta haɗe ta duka, sai da izala suka cika sufofin munafukai. Dama ai dan munafiki ba zuwa yake ya ce bai yadda da annabi ba, zuwa yake faɗa ya yadda da annabi. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. In munafikai sun zo, qalu nashhadu, yawwa mun shaida, innaka la rasulullah, manzo Allah annabi Muhammadu kai annabin Allah ne. Duk yan izala gaske faɗa, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, haka suke faɗa. Amma Allah ya ce wallahu ya'lamu innaka la rasulu, shi dai Allah ya tabbatar kai annabinsa ne, amma wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. Amma Allah ya san munafikai yan izala maƙaryata ne. Tun daga shi ai abin da suke faɗa, Duk abin da aka faɗa, ka yi tawassuli da annabi, ka je gurin annabi, oh, ka tafi gurin Allah. Wa idza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullahi, cewa dan izala zo malam annabi ya nema maka gafaran Allah, lawwaw ru'usahum, sai su daga kai su kada kai, annabi oh, ni wajen Allah zan tafi. Lawwaw ru'usahum, alqur'ani. Wa ra'aitahum yasudduna wa hum mustakbirun, su daga wa annabi kai. Sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfir Allahu lahum. Annabi ko ka nema musu gafara ko ma baka nema musu ba, tunda suka ce ba ruwansu da kai, Allah ya tsine musu albarka, lan yaghfir Allahu lahum, Allah ba zai gafarta musu ba. Domin inna Allah la yahdil qaumal fasiqina, Allah baya shiryar da fasikai.
Abin mamaki, har ya gama maganganunsa da sambatunsa bai ambace ko littafi ɗaya daga cikin littafan tafsiri wanda ya ce ‘yan izala ake nufi da wannan sura ba. Tare da haka kuma su ɗin su ne masu cewa izala ba ta fi shekara 30 ko shekaru 40 ba. Amma kuma gashi ya ɗauko aya da ta sauka a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan Abdullahi ibn Ubay bin Salul, shugaban munafikai, ya ce wai ‘yan izala ake nufi. Kaga ƙarshen tufka da warwara irin na mahaukata kenan. Bari in sanya muku tafsirin ɗaya daga cikin malaman ɗariƙa wanda shine ubansu, Sheikh Dahiru Usman Bauchi, mu ji yanda ya bayyana cewa wannan aya ta sauka ne akan Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, shugaban munafikai.
إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wannan sura idza ja'aka almunafiquna sura kenan ta 63 a Qur'ani. To idza ja'a, surori masu idza ja'a guda biyu na Qur'ani. Wannan ta farkon nan tana nuna annabi zai shekara 63 kenan ya bar duniya. Saboda a ƙarshen da zaka ji walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Ita kuma idza jaa nasrullahi, lokacin da ta sauka tana nuna kenan lokacin rasuwa ya zo. Saboda haka ne kowane abu na cikin Qur'ani cikin hikimar Allah yake tafiya. Idza ja'aka almunafiquna, idan munafikai sun zo wajenka ya Rasulullah, sun halarci fadarka, qalu nashhadu innaka la rasulullah, suna da zaƙin baki suna ce nashhadu innaka la rasulullah, kai wallahi mun tabbata wallahi kai ɗin nan manzon Allah ne. Musamman ran Juma'a idan annabi ya zo ya zauna akan mimbari, shugaban su Abdullahi Ubay ne zai zo kusa da annabi ya tsaya gaban mutane, jama'a ku gode wa Allah, jama'a ku gode wa Allah, wannan manzon Allah kenan, ku gode wa Allah, wannan manzon Allah kenan kuke tare da shi, ku gode wa Allah. Yayi ta zaƙin baki, ta zaƙin baki.
Idan ya kasance wannan ita ce fasarar da Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda suke ɗaukar sa a matsayin imamin su, suke girmama shi, ba za su taɓa iya cin gyaran sa ba. Kaga a yau maganganunsa suna nema su ƙaryata maganganun Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Wataƙila da ya san cewa Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya yi wannan fassara din cewa ta sauka ne akan Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, da ba zai fito ya ce ‘yan izala ake nufi ba, domin hakan yana lazamta ya ƙaryata shehi, wanda kuma hakan abu ne ba mai yiwuwa ba a cikin aƙidar su. Haka muna ƙalubalantar sa da ya kawo mana inda ya ga wannan tafsirin. Waye daga cikin masana tafsiri na jiya da yau ya ce ‘yan izala ake nufi da idza ja'akal munafiquna? Idan mun san muna iya cewa ‘yan ɗariƙa ake nufi, ya zai yi? In dan shi'a yazo yana iya zuwa shi ma ya ce waɗanda suka saba masa, ba khawarije ya ce haka, ba mu'tazile, kowa zai iya zuwa ya ce wanda ya saba masa ake nufi. To waye mai gaskiya a ciki? Kaga kenan irin wannan hanya ɗin ta fassara Alƙur'ani da romanka bisa doron son zuciya ba zai kai ga komai ba sai janyo muguwar fahimta ga al'ummar musulmai da raba kan musulmai gida biyu. Me zai hada ya koma cikin tafsiri ya ji me manzon Allah ya sahabban manzon Allah suka fassara wannan ayar, ya magabata suka fassara, ya fassara daidai da suka fassara, sai ya ɗauki kiyayyar da yake wa ahlus sunna yayi a can wani gurin ba tare da ya alakanta da wannan ayar da ba a kansu take magana ba. To amma kuma idansa ya riga ya rufe, bata ya riga ya jagorance shi, rashin kan gado da rashin hankali sun sa ba zai iya tantance tsakanin fari da baki ba, abin da ya kamata da abin da bai kamata ba. Allah Ubangiji ya kawo sauƙi. To idan babban malami kamar Sheikh Dahiru Uthman Bauchi ya tabbatar da cewa wannan aya ta sauka ne akan Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, shi kuma wannan yana cewa 'yan izala, tare da ikirarinsa da cewa izala har yanzu bata shekara 40 ba da samuwa a ce wasu, domin a wajensu ita izala ɗin aƙida ce, mu kuma a wajenmu izala ƙungiya ce kawai ta wa'azi, ƙungiya ce ta wa'azi wacce ko yanzu ka so kana iya ƙirƙirar wata ƙungiya ta isar da saƙo.
Wannan bai ci karo da addini ba. Amma aqidar Ahlus Sunna wal Jama'a wacce suke gaba da ita, ita ce asalin aqidar musulunci wacce annabi yake akai, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke akai. To baya ga haka, abin da yake ikirari na cewa wannan aya ta sauka kan izala, yan izala su ne munafikai, kaza da kaza da kaza, gaba ɗaya wannan yana nufin yan izala kafirai ne, domin a cikin wannan tafsiri Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya bayyana cewa kafirai a munafikai kafirai ne, sai dai su munafikai kafiran ɓoye ne, saɓanin sauran kafirai da suke a bayyane.
Maganganu na baka, amma abin da ke zuciyarsu kafirci ne. Wato shi munafiki kafiri ne mai tsoro, shi ko kafiri na gaskiya kafiri ne jarumi. Shi wannan kafiri ne mai tsoro, sai ya shiga cikin rigan musulmi don ya hutar da kansa, kar a yaƙe shi, kar a kwashe dukiyarsa da matansa a yaƙe shi saboda tsoro.
Nake cewa daga cikin maganganun wannan bawan Allah wanda muke wa martani, yakan ce ‘yan izala suna cewa a kashe kafirai kaza da kaza da kaza. Ƙarshe Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya tabbatar da cewa munafukai sun ɓoye kafircinsu ne don suna jin tsoron kada a yaƙe su, kada a kashe su, kada a taɓa dukiyarsu da matansu, ma'ana a matsayin ganima. Kenan jihadi tabbataccen abu ne a musulunci, munafici ne kawai wani zai zo yana sukar jihadi irin wanda annabi ya yi, sahabbai suka yi. To fa yau gashi wancan tababban yaron yana cewa wai ‘yan izala munafukai ne, kaga kenan a wajensa ‘yan izala kafirai ne matsorata. To idan ka fahimci wannan, me wannan maganar fa shine da ya cika social media da ƙaryayyakin cewa ‘yan izala suna kafirta musulmai, da haka khawarijawa ne su annabi yake nufi da hadisin khawarij. Yau gashi yana kafirta musulmai, ya ɗauko ayar da ta sauka akan kafirai munafukai waɗanda su ne mafi sharrin kafirai, yana ɗabbaka ta akan musulmai. Ya kafirta Ahlus Sunna wal Jama'a, ya kafirta musulmai saboda kawai ya sun saba wa aqidarsa ta ɗariƙar Tijjaniya, ba wai dan sun saba wa Allah ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a sai dan sun saba wa aqidar shehu, aqidar ɗariƙar Tijjaniya. To kaga kenan shine yake kafirta musulmai. Baya ga haka, idan muka dubi maganganun da suke ta yi, in baka maulidi su ce ma kafiri ko baka san manzon Allah, wannan shine hakikanin kafirta musulmi, kuma shine hakikanin raba kan musulmai. Haka kuma ma daga cikin kalaman wannan bawan Allah yana ikirarin cewa humul ladina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillah hatta yanfadu, wai aka su ne masu cewa kar ku ciyar da yan ɗariƙa a wajen waɗanda ke wajen manzon Allah, wai yan ɗariƙa kenan, subhanallah, wai har sai sun watse, wai yan ɗariƙa ake nufi. Wato yan izala suna cewa kar a ba yan ɗariƙa abinci.
Ala man inda rasulillahi, su ne masu cewa kar ku ɗauki dukiyanku ku ba wanda kuka gan shi da annabi. Da kan almajiri ya zo ya ce a ban dan annabi, za su ce malam ka ce a baka dan Allah, mu ba za mu baka dan annabi ba. Haka suke faɗa munafikai, haka alqur'ani ya faɗo, la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu, har sai kun ga yan ɗariƙa sun rabu da annabi. In sun rabu da annabi ku ba su, in suna tare da annabi kar ku ba su, ma'ana su jona ka da Ibnu Taymiyya.
Kaga wannan yi wa Allah da manzansa ƙarya ne. Wannan aya ta sauka tun gabanin a samu ɗariƙar Tijjaniya, tun gabanin a samu ƙungiyar izala. To amma yana ɗabbaka abin akan ɗariƙarsa, nan wajen yabo ya ɗabbaka akan ɗariƙarsa, can wajen zargi ya ɗabbaka akan waɗanda yake ƙi saboda tsantsar son zuciya. Tare da cewa wannan aya bisa ittifaqin malamai ta sauka ne akan Ubayyu ibn Abi Salul, Abdullah ibn Ubayyu ibn Abi Salul da rundunarsa. Wanda Al-Hafiz ibn Kathir ya rawaito a tafsirinsa cewa wannan aya ta sauka a lokacin da Abdullah ibn Ubayy ibn Salul yake cewa da mutanen Madina, kada ku ciyar da sahabban manzo sallallahu alaihi wasallama har sai sun watse. Yayin da shi Zaid bin Arqam ya ji wannan magana, sai ya je sanar da wato ko amminsa, amminsa ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya sa aka zo da munafikai, Abdullah bin Ubay bin Salul da rundunarsa, aka tambaye su suka riƙa rantsuwa ba su faɗi ba. Annabi ya gaskata su saboda annabi bai san gaibu ba sai Allah ya sanar da shi, kuma Allah bai sanar da shi hakikanin ƙarya suke ba. Sai bayan nan Allah ya saukar da wannan sura, ya ji akal munafiquna qalu nashhadu, har zuwa ƙarshen sura wacce take ta bayanin waɗannan sifofi na waɗannan munafikai. To kaga wannan aya ta sauka akan Abdullah bin Ubay bin Salul, amma ya ɗauko yana jingina ta ga ahlus sunna, inda kuma aka ce la tunfiqu ala man inda rasulillah, sai fassara man inda rasulillah, man inda rasulillah ya fassara da cewa wai yan dariƙa ake nufi. Yayi watsi da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waɗanda su ne akan su ayat ta sauka. To a taƙaice ƴan uwa, abin da nake so in haska mana game da son zuciyar wannan bawan Allah shine wannan aqidar kaɗan ne daga cikin miyagun aqidin Shi'a. Ɗan ɗariƙa daga cikin batattun ƴan ɗariƙa suka ɗauko. Na san ba wani ɗan ɗariƙa na ƙwarai da zai goyi bayan wannan. Ƴan Shi'a su suke ɗauko wasu ayoyi da suka sauka akan kafirai su ce sahabbai ake nufi.
Ko su ɗauko wasu ayoyi da suke magana akan imani da Allah, Allah fa ake nufi, amma su ce imami ake nufi. Duk wannan abin da ya na son zuciya, bari mu karanto daga littattafan Shi'a mu ji yadda suka fassara wasu ayoyi da son zuciyarsu irin daidai da abin da wannan bawan Allah yake.
Ya zo a cikin tafsirin Safi, juz'i na 1, shafi na 29, da cikin Biharul Anwar na Majalisi, duka waɗannan da cikin Wasa'ilu Shi'a, juz'i na 18, shafi na 142, suka fassara faɗin Allah madaukakin sarki: wa qala Allahu la tattakhidhu ilahayn ithnaini innama huwa ilahun wahid. Allah ya ce kada ku riƙi abin bauta guda biyu, abin bauta ɗaya ne kawai. Sai suka fassara da cewa ya'ani bidhalika la tattakhidhu imamaini innama huwa imamun wahid, kar ku haɗa imamai biyu, imami ɗaya ne, ma'ana kar a haɗa Sayyidina Ali da wani ko a haɗa wani daga cikin 'ya'yan Sayyidina Ali da wani. Wannan shine ma'anar wannan aya ɗin a wajen su. Haka kuma sun fassara wannan aya ta cikin Suratul Zumar, faɗin Allah: wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin, cewa idan kai shirka da Allah aikin ka zai rushe kuma za ka kasance daga cikin asararru. Suka ce abin da ake nufi idan ka haɗa, wato la in amarta bi wilayati ahadin ma wilayati Ali alaihi salam la yahbatanna amalu, wato idan ka haɗa Aliyu bin Abi Talib ko wani daga cikin 'ya'yansa daga cikin imamai da wani a cikin shugabanci, to aikin ka ya rushe. Kaga fa maganar Allah ake anan. In ka haɗa wani Allah da Allah a wajen bauta, ka haɗa Allah da waninsa a wajen bauta, ka bauta wa wani Allah, aikin ka ya rushe, ka yi asara. Amma sai suka fassara da cewa imamansa ake nufi. To irin haka wannan bawan Allah ya ce a can alaman inda Rasulullahi wa 'yan ɗariƙa ake nufi. Kaga son zuciyar tasu ya zama iri ɗaya. Allah Ubangiji ya bamu labarin yadda 'yan wuta bayan sun shiga wuta za su cewa Allah ka nuna mana waɗannan biyun da suka ɓatar da mu don mu sa su a ƙasan ƙafan mu don su kasance daga cikin makaskanta, su zama cikin 'yan ƙasa-ƙasa. Sai suka fassara cewa wai Sayyidina Abubakar ake nufi da Umar a cikin wannan ayar. Wa qala alladhina kafaru arina alladhina adalla min al-jinni wal insi naj'aluhuma tahta aqdamina liyakuna min al-asfalin. Suka ce ai huma ana nufin su biyu, ma'ana Abubakar da Umar. Wato yace wa kana fulanun shaytanan, kuma wani a cikin su shi ya kasance shaidani ne. To haka fa suke zagin sahabban manzon Allah, haka suke kafirta sahabban manzon Allah bisa gurguwar fahimtar su, ko kuma ce son zuciya, dan wani ba za a ce gurguwar fahimta ba, ƙarya ce da ƙage suka ce abin da ake nufi kenan. Idan sun ƙi mutum sai su ɗauko wata aya ta kafirci su ɗabbaka a kansa, idan sun so mutum sai su ɗauko wata aya ta yabo su ce shi ake nufi, ba tare da dalili daga Qur'ani ko sunna ba. Sabanin Ahlus sunna wal jama'a, ba sa fassara aya sai da hadisi ko maganar sahabi ko maganar tabi'i ko maganar 'yan bayansu daga cikin karɓaɓɓun magabata na ƙwarai. Saɓanin waɗannan da suke gina fassara littafin Allah akan ƙaryayyaki da ƙage ba tare da dalili daga cikin Alƙur'ani ko sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasabihi wasallama ba. Almajlisi, ɗaya daga cikin imaman Shi'a, wajen fassara wannan maganar, me Kulaini yake nufi da huma a cikin faɗin arina alladhina adalla min aljinni wal insi adallana min aljinni wal insi naj'alhuma tahta aqdamina liyakuna min al-asfalin, da yace huma wa yake nufi? Sai Majalisi yace abin da mai littafin Alkafi Majalisi yake nufi, yana nufin qala huma ay Abubakar wa Umar, wal muradu bi fulan Umar, ay al jinnu al madhkuru fil aya Umar, wa inna ma sumiya bihi li'annahu kana shaytanan. Wato abin da ake nufi a cikin wannan ayar ana nufin Abubakar da Umar, wanda ake nufi da aljinnu, wato wanda suke ya batar da mu daga cikin aljanu, wai sai na Umar ake nufi, saboda shi sai na Umar shaidani ne a ce wasu shine wato aljani din, shi kuma daga cikin insu shine Abubakar. Haka suka fassara wannan a cikin wannan littafi nasu mai suna Biharul Anwar, wanda a shine ya sharhin waccan magana ta Kulaini da ke cikin littafin Alkafi. Haka wajen fassara faɗin Allah madaukakin sarki wa qala shaytanu lamma qudiya al-amru, shaidanu ya faɗa bayan an shiga wutar jahannama an gama hukunci, ya tashi ya shela a wuta. Suka ce qala huwa Thani, a wajen fassara ya ce wato an Haris amman zakarahu an Abi Ja'far fi qawlihi ta'ala wa qala shaytanu lamma qudiya al-amru, yace huwa Thani, nabiyin ake nufi wato Umar. Yace walaysa fil Qur'ani wa qala shaytanu illa huwa Thani. Wai duk inda kaji Alqur'ani an ce ash-shaytan, aka ce wa qala shaytanu, wai Sayyidina Umar ake nufi. Haka suka faɗa, alaihi min Allahi ma yastahiqun. To wannan su ne Shi'a, kuma irin wannan abin da suke su ne abin da wannan mutumin yake aikatawa. Babu shakka barewa ba ta gudu ɗan rarrafe, domin muna da masaniya cewa wato 'yan wace gona da irin sufaye sun tsotso miyagun aƙidunsu ne daga littattafan Shi'a. Duk abin da suka ce ma game da khalifa, domin khalifa a wajensu shine ke ɗaukar ma'anar imami a wajen 'yan Shi'a. Wannan magana ce da ba nan ne mahallin ambatanta ba. A ambatanta anan zai iya janyo abin da za mu tattauna a kai iya tsawaita har ma wasu su kasa gane ina aka dosa. Almuhim dai shine mu fahimci cewa wannan bawan Allah Ƙagen da yawa Ahlus sunna wal jama'a, ya zage su, ya ci mutuncin su, ya ce su ake nufi da idza ja'akal munafiquna. Haka shi a saka ɗabbaka wasu ayoyi da suke magana akan kafirai yan wuta, suka ce Abubakar da Umar ake nufi. Ba shakka ba zai yi barewa ta gudu dan rarrafe ba. Yanda magabatansu suka zagi sahabbai, ba abin mamaki ba ne su kuma dan suna zagin waɗanda suke magada sahabbai din ne, waɗanda suke riko da kitabu wa sunna dare da rana, waɗanda suke ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kariya, suke cewa duk abin da annabi bai ba a bari, duk abin da yayi ayi in dai addini ne, duk abin da ya shafi rayuwar duniya ne kowa ya je yanda ya ga dama, matakar ba haramci ya aikata ba, amma addini a bawa annabi Muhammad. Babu mai ikon cewa ayi kaza akwai lada, kuma ya zama akwai ladan a karɓa a aikata, sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Babu mai ikon hanawa a hannu sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ya shigo da wani abu na addini wanda ba annabi Muhammad ne ya zo da shi ba, ba Abubakar, Umar, Uthman, Ali ba ne ba, to babu shakka za mu ba masa kayansa. Akan wannan ne Ahlus sunna suka yi bakin jini, ba za su bi shehi ba, za su bi manzon Allah. Da wannan ne ake jifan su da kalamai miyagu, ana jifan su a ce makiya annabi, irin yadda magabatan masu jifan su da kin annabi suke jifan sahabbai da kin iyalan gidan manzon Allah. Saboda kawai sahabbai sun ce a riƙe abin da annabi ya zo da shi, sai aka jefe su da kin iyalan annabi. Saboda kawai Ahlus sunna sun ce a riƙe annabi sallallahu alaihi wasallama, a riƙe abin da ya zo da shi, sai aka jefe su da kin annabi, saboda ba su bi ta hanyar da su waɗancan suke bi, hanyoyin bidi'o'i da son zuciya da shirka da Allah ta hanyar haɗa wasu imamai da Allah ba, ko haɗa wasu shehinnai da Allah ba. Gaskiya ta riga ta bayyana ga mai nemanta, wanda kuma bata yake so ga hanya nan. Ranar gobe alkiyama yawa Allah bayani, domin Ubangiji mai tsananin ukuba ne ga wanda gaskiya ta bayyana a gare shi yake karɓa. Ya Ubangiji, ka datar da mu da karɓar gaskiya duk lokacin da ta bayyana a gare mu.
Ta yan uwa masu kallo, yanzu ta bayyana a gare ku cewa wannan bawan Allah san zuciya yake bi karara, irin yadda wasu daga cikin yan Shi'a suke wa Allah da manzansa ƙarya saboda su ɓata sunan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da wannan nake nasiha ga yan uwa da ku daina bibiyar irin waɗannan mutanen, domin ba gaskiya suke nema ba, kuma gaskiya suke so abu ba, so suke da'iman su dilmiyar da mutane. A gani na, bibiyar waɗannan da sunan yi musu raddi kamar ma ɓatawa addini suna ne. Yin shiru game da su ya fi alkhairi game da kula su, domin duk irin gyaran da zaka yi wa wannan bawan Allah, baya cikin mutanen da zai karɓa ya ce gyara ne. Gyara nawa aka masa, wanne ka taba ji ya fito ya karɓa? Bari in baku misali da wata ƙarya da ya taba shararawa. Malam Attanshawi ya harbo jirginsa, ya tona asirinsa cewa ya yi ƙarya, a inda ya ƙara wani abu, ya tsallake wani abu, ya ƙirƙiro abu da babu a littafi, ya haɗa larabcin ƙarya ya ce a ciki yake.
Ya zo yana bayani akan ma'anan fauka, za mu fitar da wata cuwa-cuwa da zalunci, cusa ƙarya cikin gaskiya da yi a cikin karatu. Wallahi mutanen nan ba su tsoron Allah. Karatu ya karanto a cikin gari, wato mufradat fi gharibil Qur'an na al-Asfahani. Da ya tashi karanto maganganun tsaban rashin tsoron Allah bawa Allah na, sai ya tsallake layi 5 a ciki. Bayan ya tsallake layi 5 kuma sai ya ƙara kusan wato rabin layi a cikin karatun wanda shi malamin bai kawo ba. Yanzu dan Allah ‘yan bid'a, wai wa'annan kuma su za ku bi su akan addini? Ya zo yana karatu ya tsallake layi 5, layi kusan layi 5, sannan kuma ya kara wa mai littafin abin da baya ciki. Zan kawo muku shi kuma zan sako muku fejin wato da yi wannan tsiyan a ciki.
To dan Allah, yaushe wanda ka san wannan shine ɗabi'arsa kuma wannan shine halinsa zaka ɗauke shi a matsayin wani mai hankali da zaka riƙa kulawa? Ya kamata mutane su gane, su san wa ya dace su saurara, waye bai dace su saurara ba. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da fahimtar da mu gaskiya. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.